إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko a yau wato ina son na ja hankali akan 'yan mining. Domin na ce 'yan mining, domin na so in bambance 'yan crypto da 'yan mining. Akan 'yan mining nake so ne magana, ba 'yan crypto gaba ɗaya ba. Abin da yasa na zaɓi ne wannan maganar akan su, abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, kowane abu da mutum ya kamata ya yi shi, ya kamata a ce ya yi shi yana da ilimi a kansa. Musamman kamar yadda kuka sani, lallai mu al'ummar musulmai al'umma ne wacce Allah Subhanahu wa ta'ala lallai ya nuna mana muhimmancin ilimi. Shi ya sama Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da za a aiko shi ko lokacin da aka aiko shi, a farkon aike da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa, bai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama fara sallah ko fara azumi ko fara zakka ko fara aikin hajji ba. Allah Subhanahu wa ta'ala sai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Allah sai fara gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi karatu. To da wannan ne nake so na ja hankalinmu akan cewa lalle wannan shi yake highlighting, shi yake nuna mana cewa duk abin da musamman musulmi in zai yi shi, lalle ya zama na cewa yana da ilimi akan abu. Wato in ka kalli al'ummar mu a yau, wani lokacin idan za su yi wani abu, musamman in ya shafi kasuwanci ko ya shafi neman kuɗi, kai tsaye suna shigarsa ne da ka ba tare da sun yi ilimi akan wannan abun ba. Wannan mining ɗin da mutane suke yi, lallai abu ne wanda yake computerized, abu ne wanda yake kusan zan iya cewa harka ce ta networking, harka ce wacce take buƙatar na farko mutum ya santa kafin ya fara ta. Domin me? Domin harka ce wadda take da riba kuma take da faɗuwa. Wato riba cikinta in ma akwai, mutum zai yi wahala ya same ta matuƙar bayi da ilimi a kanta. To yawanci matasanmu a yau sun shiga suna mining akan abin da ya shafi harkar crypto, ko in ce wani ɓangare na crypto, sai ya zama na cewa mining din wato ya zama kusan kowa ka gani, da wanda ke da iliminsa da wanda bai da iliminsa, kurin kowa ya haɗa kurin yi ake yi. A yi shi a masallaci, a yi shi a makarantu, a yi shi a guraren da bai ma kamata a ce an yi shi ba. To saboda haka shi yasa na zaɓi ya kamata na ja hankalin matasanmu akan abin da ya shafi harkar wannan mining ɗin da ta shigo ake yin tafafa ba dare ba rana. Na farko, ina son wannan jawabin da zan yi, duk wanda zai saurare shi, dan Allah ya saurare shi ya sa kunnen basira, kuma kada a yanko bidiyo ɗin wani ɓangare nasa a sa maka shi, wataƙila baka saurare shi gaba ɗaya ba, ka yanke mun hukunci akan abin da na faɗa. Abin da ya sa na zaɓi ne wannan maganar shine, wato kusan matasanmu da suke mining a yanzu, mining na so ya sa su yi bi babu. Wato in na ce bi babu shine, idan suna yin mining ne da yawansu saboda su samu kuɗi, to zai zama da cewa sun rasa kuɗin a gidan duniya, sannan kuma sun rasa aikin ayyukan alkhairi da suke yi kafin zuwan mining. Kaga idan mutum ya tsinci kansa a wancan yanayin, to sai ya zama na cewa a duniya ɗan mining bai samu kuɗin ba, sannan kuma a lahira bai samu kaso na adadin ladan da ya kamata ya samu ba. Kaga ya hasara kenan duniya da lahira. Abin da yasa na faɗa haka, domin wannan mining ɗin yana tattare da abubuwa kamar haka. Abu na farko shine, musamman waɗanda suke yin sa ba su da ilimin sa, nake so nake magana a kansu. Na farko, idan ma mutum na da ilimin sa a misali, wanda kuma ya ɗauki abin irin kamar ya cika da yawa, waɗanda kusan a masallaci mining, a makaranta mining, a kan gadansu na bacci mining, to irin waɗannan koda suna da ilimin sa, mining zai ba su matsala irin wacce zan yi magana a kanta a yanzu. Na farko, kai tsaye a yau mining ya taɓa kusan ka ce dukkanin al'amura na yau da kullum na matasanmu. Abu na farko, ibada ta yau da kullum. Yanzu an kai gabar da mining ya jawo hatta matasanmu da suke yawan zuwa makarantu saboda koyon wani ilimi na musamman, waɗansu gabaki ɗaya sun aji.
Ta kai a yanzu wasu daga cikin 'yan mining, in suna sallah a masallaci, liman na yin karatun Ƙur'ani ko suna gaban Allah, amma suna tunanin mining. How many million suke da shi a yanzu, a daidai ina suke? Mutum yana sallah amma yana tunanin mining, a daidai ina ya tsaya. Daga ya sallame sallah yana laluban wayarsa ne kurin ya ci gaba da mining kafin ya yi me? Kafin ya yi zikirin da ake yi bayan sallah. Ta kai akwai waɗanda suna da yawan yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu mining ya cinye wannan. Ta kai akwai waɗanda suna da zama su yi dinga yawan karanta Alƙur'ani, mining ya cinye wani kaso na Ƙur'ani da suke karantawa da sauran ibadodi na yau da kullum. To kaga in har mutum mining ya jawo ya tsinci kansa irin wannan yanayin, to ko shakka babu ya tafka babbar asara duniya da lahira. To kaga idan ya zama na cewa mining ya isa ya sa ka idan kana salati ga Annabi kana mining, idan kana karanta Alkur'ani kana mining, idan kana istighfari kana mining, to ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin za ka ambace shi kana haɗa da mining. Za ka yi salatin Annabi, Annabi ya fi ƙarfin kana masa salati amma kana mining. Annabi Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin kana masa istighfari, kana neman gafara gare shi amma kana mining. Allah ya fi ƙarfin wannan. Wannan kenan. Idan muka tafi ɓangaren da ya shafi harkar kasuwancinmu, ta kai lalacewar da wasu sun rufe harkar kasuwancinsu saboda mining. Kaga in dai har zai bayu cewa mutum zai rufe harkar kasuwancinsa saboda mining, to ko shakka babu kai ka sani cewa ka rufe kasuwarka saboda mining, kana bin abin da musamman in baka da ilimin abin, kana bin abin da a ƙarshe in bata fashe ba za ka yi hasarar lokacinka, ka yi hasarar jarin ka ɗin can da ka zo shi kake ci a yanzu saboda mining. To abin da zai faru shine, na farko ka rasa jari. Bayan rasa jari da kai, sannan ka yi asarar lokacinka gabaki ɗaya, ka ɓata shi. Kaga in dai har mining ya jawo da ka rasa jarinka, to abin da zai faru shine kaga ka rasa jarinka, sannan kuma zikirai da kake yi mining ya cinye su. Kaga hasara goma da goma kenan. Sannan matsalar da a yanzu muka fuskanta ko muke fuskanta dangane da mining, matasanmu musamman waɗanda suke da sana'ar da a da take riƙe da su, ba kasuwanci kawai ba, masu sana'ar hannu, waɗansu da yawa sun ajiye sana'o'insu sun kama mining. Saboda haka idan aka wayi gari samari suna da abin da suka dogara da shi, sai suka riƙe wani abu wanda yake ba da wani tabbas na musamman, sai suka riƙe wancan, to ko shakka babu lallai ƙasa ko in ce samari sun shiga cikin garari, kuma sun shiga cikin ramin da in ba sa'a ba ba za su iya fitowa ba. Ina son ku sani, ya ku yan uwana masu girma, ku masu mining, ina son ku san wani abu guda ɗaya. Waɗannan ƙasashen da asali daga can ne irin waɗannan abubuwan suka taho na mining ɗin nan da sauransu, ku sani sun yi nisa a technology, sun yi nisa a harkar noma, sun yi nisa a harkar ilimi, sun yi nisa a harkar likitanci. Duk wata harka da ka sani ta ci gaba a duniya sun riga sun yi nisa. Saboda haka su ba su dogara da mining ba. Babu wata ƙasa ƙwaya ɗaya a duniya da za ka iya kawo min ita a yanzu wacce mining ne ke riƙe da ita ko wacce crypto ke riƙe da ita, babu. To kaga kenan idan matasanmu suka je suka raja a can gurin, to ba ƙaramar asara za mu ba. Kusan wannan lallai ya kamata ku yi tunanin wannan. Lallai ya kamata likitoci, yaran da muke da su waɗanda suka karanci harkar likitanci, yana da kyau mining kar ya ja hankalinsu su yi wasa da abin da suka karanta na likitanci. Yaranmu da suka je makaranta suka karanci harkar noma, yana da kyau ku sani cewa kuna da babbar sana'a wacce ta fi harkar mining ɗin nan. Yaranmu da kuka karanci harkar injiniyanci, lallai yana da kyau ku sani cewa lallai harkar mining kar ta ja hankalinku ku saki waɗancan harkokin naku. Waɗancan ƙasashen da asali daga nan mining ɗin ya fito, a lokacin da su suka ƙware a waɗancan ɓangarorin suke ciyar da mu abinci. Idan za mu sai kayan yaƙi gurinsu muke tafiya. Kun ga kenan abin da muke buƙata yanzu shine matasanmu masu fikira, wato yanzu su mayar da hankali akan abin da suka karanta na ilimi, na ƙere-ƙere da sauran abubuwa na harkar noma, in ƙere-ƙeren ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan da injiniyoyin, wannan shine abin da ya kamata matasanmu ku mai da hankali akai. Domin in ba haka ba, za a kai lokacin da wannan ba ku da tabbas, harka ce wacce take duk wanda yake akan ta ɗin nan, tunda kamfaninnuka ne na mining ɗin nan sama da guda 200. To Waɗanda suka kama wasu kamfaninnukan, ba ku da tabbas wannan harkar za ta ɗore. Kuna iya kama kamfaninnukan da a ƙarshe watakila za su tarwatsa harkan gabaki ɗaya. Ya zama na cewa idan kuna tsammanin nan gaba za ta fashe, ba za ta fashe ba, asara za a. Shi yasa ku yi haƙuri, sorry to say, maganar da Naziru ya faɗa, ba wai a ina backing, ina bayan Naziru 100% ba. Domin yana da kyau shi in ya faɗi maganar da a cikin maganarsa ya faɗi wata magana da ta fusata ku, to yana da kyau ku kuma a kalaman da kuke mayarwa kuma kuna faɗar kalaman da suke out of sense ne. Domin idan shi ya yi kuskure a maganarsa watakila cikin abin da ya faɗa, ko kuma da kuka tashi mayar da martani, abubuwan da kuke faɗa, duk wanda yake saurara zai ga kamar kalaman da kuke mayarwa na rashin ilimi ne. Domin me? Domin ya kamata idan ya gaya muku cewa mining na kawo talauci, to abin da ya kamata ku ce shine, sai ku ce ya yi muku bayani dalla-dalla, ku sa shi a kwana ya muku bayani dalla-dalla yadda mining yake kawo talauci. Kuma ba na gaya muku ba ina bayansa bane 100%. Idan kuka kalli maganar cewa mining yana iya gadawa da wanda bayi da ilimin yinsa talauci. Idan mutum ya rufe shagonsa na kasuwa, mutum ya ajiye sana'arsa da ya gada iyaye da kakanni, ko sana'ar da ya je ya koya ita ce take bashi kuɗin da yake samu, sai ya ajiye ta ya koma mining. Ya zo ya ajiye salatin Annabi, ko in yana yi baya yi yadda ya kamata, ko ya ajiye istighfari, ya ajiye hailala, ya ajiye karatun Qur'ani, sai ya ga dama sannan yayi. Mining ya cinye wannan. To kaga in dai mining ya ci maka waɗannan, da kasuwancinka da aikinka da ibadarka wacce kake yi, in ka yi ta ne kake so Allah Subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama ya saka maka ladanka a mizani. To kaga kenan in dai mutum mining ya jawo masa wannan asara din, to kaga talauci ba na duniya kadai mutum zai samu ba, talauci mutum zai yi shi a wannan gidan duniya din. Domin in bata fashe ba, kana nan cikin talaucin da kake tsoro. Sannan ga ibada da mining din yana ka, kaga kenan talauci duniya da lahira kenan. Saboda haka yana da kyau idan an zo an haska mana gyara a matsayinmu na waɗanda al'umma ce wacce take al'umma ce musulma, al'umma ce wadda a koda yaushe ana kyautata mana zaton in mun ga gyara muna ready da mu karɓi wannan gyara ɗin. To yana da kyau a ce idan mutum ya faɗi gyara, ba a kallon waye ya faɗa. Domin idan ban manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin sahabbansa ya zo ya faɗa masa magana da ya ji daga gurin shaiɗan. Kun san dai shaiɗan ko? Babu wanda ya fi shaiɗan mutakabbiranci, babu wanda ya fi shaiɗan menene girman kai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo gaya masa aka ce shaiɗan ya ce, sahabi ya zo ce Annabi, shaiɗan ya ce mun na riƙe Ayatul Kursiyu, domin Ayatul Kursiyu tana maganin musiba kuma sannan tana kare mutum daga aljanu da sauransu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shaiɗan yayi gaskiya. To in dai shaiɗan zai faɗi gaskiya Annabi ya yadda, to babu wanda in ya faɗi gaskiya ba a karɓan gaskiya daga gurinsa. Saboda haka da wannan ne nake jan hankalin matasanmu, lallai wannan hanyar da matasanmu kuka biyo, magana ta gaskiya, wallahi hanya ce wacce ba za ta bulle da mu ba. Yana da kyau idan mutum na da ilimin abin da yake yi, ya san hanyar da yake bi mai bullewa ce, shikenan wannan fa ni'ima. Yana da kyau ya ci gaba da yi, amma ka ajiye abin da kake da tabbas, ka ɗauki abin da baka da tabbas, kuma ka dinga rigima akan lallai wai sai an barka ka ci gaba da yi. Ko shakka babu wannan kuskure ne, kuma ba yadda za a yi mu ƙyale al'ummar mu su ci gaba da tafiya akan kuskure, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma yana da kyau mu ja hankalin mutanenmu a gurguje, lallai ku daina sa hassada a cikin mayar da martaninku. Idan mutum ya mai muku da ya faɗa muku abin da ba ku ji daɗi ba, a misali, sai shi aka wayi gari Allah ya masa wata ni'ima, nawa ne ka tsaya kana cewa wai kai idan ka samu kuɗi zaka zo ka sayi gidansa ko zaka je ka sayi motar da yake hawa? Wannan duka yana part of hassada. Kurin ya faɗa maka abin da baka ji daɗi ba, in ka tashi mai masa da martani, mai masa da martani daidai abin da ya faɗa maka. Amma in ka zo kana kallon ni'imar da Allah ya masa, kamar wanda suke mayar da shi wannan wanda ya magana din, shi Naziru da ya magana kuke mai da martani, martanin da kuke mai masa wasu suna jin su, sai wani ya ce gidanka na nawa ne? Kaga gidan ya tsone maka ido. Wani ya ce bara ta fashe, zan zo in sayi motar ka, kai ma motar ce ta tsone maka ido. Wannan duka totally, totally is bad. In ya faɗi maganar da kai baka ji daɗi ba, kai kuma ka tafi can kana yin hasada, kuma hasada tana cin aiki ne kamar yanda wuta ke cin karmami. Saboda haka kar ku yi wannan. Saboda haka wannan da shine nake ganin ya kamata mu yi muku nasiha, mu gaya muku gaskiya. Wallahi summa tallahi, wannan hanyar hanya ce wacce take idan mun tafi a haka, lallai samarin mu ku sani, wallahi tallahi hanya ce da ba za ta bulle da mu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.